Barkanku da zuwa Abba Effects Fun TV. Kada dai ku manta da ci gaba da danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Easy Production. DJ Khaled.
Mun yi kama da kai.
Mun yi kama da ke ne. Kamanni na sun kaɓace, so ya sa za na dafe, zafin so ya zarce dafi, so ki mini alfarma.
Kamanni na sun kaɓace, so ya sa za na dafe, zafin so ya zarce dafe, zo kai mini alfarma. Zuciya mai tarin buƙatu, san kashi za ta kare sosai.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Gimbiya Sailuba, kashi na biyu, na marubuciya Afrabai, wanda wata baiwar Allah ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fata Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Kada dai ku manta da ci gaba da danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode. ‘Yan uwa, baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muke gaya muku. A wajen su Ubala kuwa a yanzu shine mai martaba, wato Sarki Sulaimanu kenan, ya naɗa da shi da sarkin mafarauta na garin Tsauri. Duk da sarautar ce kawai yake amsawa, amma babu wani babban ci gaba a rayuwar tasa, yana nan jiya yau. Gashi tun da diyar tasa ta shiga shekaru 15 ya ringa zarya a masarautar Shimla don ya samu ganawa da Sarki Sulaimanu, amma abin ya faskara. Duk wata hanya ya ba, amma shiru kake ji, babu wani labari. Don ko babbar ƙofar masarautar ma bai taɓa samun nasarar shiga ba. Kullum ya je sai a ce da shi ya dawo sati mai zuwa, sarki na gamawa da wasu. Ya rasa gane abin da Suleimani yake nufi da shi, ko ya manta akan alkawarin da ke tsakaninsu ne oho. Abubuwa sun taru sun yi wa Ubale yawa, kullum a cikin tunanin yadda zai shawo kan wannan al'amarin yake. Ga jama'a kullum sai sun tuna masa da wannan zancen na matsayin da 'yarsa take ciki, hatta ma matarsa ta fara saka damuwar hakan a ranta. ‘Yan uwa, a nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. A duk lokacin da Ubale ya ga ɗiyar tasa kuwa, tausayi ne yake narkar da zuciyarsa, don kuwa gaba ɗaya ƙauyen nasu ita kaɗai ce budurwa da bata tare a gidan mijinta ba har ta kai wannan shekarun. Gashi samari da dama suna ta ƙyasa ta saboda kyawu da sura irinta. Amma babu yadda za su yi, don kuwa babu wani mahaluki da ke numfashi a ƙauyen Tsauri da bai san da zaman auren da aka yi mata a can shekarun baya ba. Shi yasa tun tana da shekara 12 Ubale ya saka mata sharaɗi akan fita daga gida. Kulle yake yi mata sosai, don har ta kai wannan shekarun ba ta zuwa ko nan da ƙofar gidansu. Wannan kenan. Samari ne na hango su biyu akan wasu dawakai masu kalar baƙi da kuma fari. Sun taho cikin ƙwarewa da gudu, sun saita da ƙura kawai suke. Sun sha rawani a kawunansu, wanda ya ƙara musu kyawun gani daga nesa. Gaban wani rafi mai gudana da ruwa mai tsafta suka ja birki, haɗe da saukowa daga kan dawakan nasu cikin kuzari da kuma ƙwarewa. Gani ne sun ƙarasa can gaban ruwan da ke gudana, sun shiga wanke ƙafafuwansu tare da hannayensu da suka sha ƙura suka yi buɗe-buɗe da jar ƙasa. Kafin nan na ga sun nemi inuwa mai sanyi da iska na kaɗawa sosai sun zauna suna sauke numfashi cike da tsantsar gajiya. Can kuma na ga sun kalli juna sun kyalkyale da dariya tamkar masu wani taɓin hankali. Duba ga yadda suke riƙe ciki suna ɗaga murya suna ta tsala dariya. Ɗaya daga cikinsu ne ya ɗan tsagaita haɗe da gyara zamansa yana kallon ɗayan ya ce, "Lallai yau mun kuwa fito da sa'a, da a tunanina ma ba za mu iya dawowa a kan lokaci ba." Gyaɗa kai kawai ɗayan ya yi, wanda tun da na hango ƙwayar idanuwan nasa masu sheƙi da ƙyalli na ji gaba ɗaya ina kwaɗayin ganin cikakkiyar fuskar tashi. Kasancewar rawanin da ke fuskar tasa ya rufe gaba ɗaya rabin kumatunsa. Murmushi ya yi kawai ya miƙe cike da gajiya, ya juya kawai zai fice.
Da sauri ɗayan ya miƙe shi ma suka koma wajen dawakan nasu suka haye sannan suka fice cike da ƙwarewa. Ko da suka kai bayan wani gida ɗan madaidaici na ginin jan ƙasa ne, amma babu laifi an gyara shi da zanuka kala-kala na gargajiya sai ya burge sosai ya ba da tsari da kuma burgewa. Tsayawa suka yi kafin nan suka sako gaba ɗayansu tare. Na ji ana ta faɗin yaya da wata murya mai zaƙin gaske ƙasa-ƙasa kamar ana raɗa. Gani na duk sun mai da hankalinsu a kan saman katangar da suke a jiki. Wata kyakkyawar yarinya ce da ba za ta wuce shekaru 6 zuwa 7 ba da haihuwa. Wannan mai kyawun idanuwan na ga ya saki murmushi kafin ya kalli na kusa da shi ya ce, "Ni zan shiga ciki Hamza, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu." Hamza ya gyaɗa kai yana murmushi. Gani ne ɗayan ya taka wani dakali da ke jikin katangar ya haye saman katangar cike da ƙwarewa da rashin tsoro. Yana direwa na ga wannan 'yar yarinyar ta miƙo masa kaya cikin hanzari. Amsa na ga yayi da sauri, sannan na ga yana ƙoƙarin cire wannan rawanin da ke fuskar shi. Numfashina ne ya so tsaya ganin fuskar mace ce. Ban ga mamakin nawa ba, na ga dogon gashinta har gadon baya ya bayyana. Tsarki ya tabbata ga mahaliccin wannan halitta. Kyakkyawa ce sosai, wanda kallo ɗaya za ka yi mata ka ji gaba ɗaya ta rikita ka. Don kuwa duk wani abu da ake nema a wajen kyakkyawar mace, to fa ta haɗa su duka. Yarinyar da ke kusa da ita ce ta ce, "Yaya wallahi ki yi da sauri saboda Umma ta kusa dawowa ɗaura abincin dare kuma yaya Dalhatu ma ya kusa shigowa gidan." Kallon ƙanwarta ta yi ta ce, "Haba Bintalo, kin cika a zalzala. Mutane da yawa fa wallahi, ba ki ga saurin da nake yi ba ne?" Bintalo ta taɓa bakinta, idan dai asirinki ya tonu ai ke kaɗai za ki sha faɗa a wajen su baba. Ta ɗan yatsuna fuska don kuwa kullum tsoron ta kenan ranar da iyayen nasu za su gano cewa tana canja kamanninta zuwa na namiji tana fita cikin gari shan yawonta da taimakon abokinta Hamza wanda shi ne ke koyar da ita wasan doki. To wai ya ake so ta yi ne? An hana ta fita ta yi rayuwarta, ai wannan ne kawai mafita a wajenta. Juya mana na saka rigar tawa, kika wani kafe ni da ido. Ta faɗa haka tana kallon Bintalo da ta tsare ta da idanuwanta ko ƙiftawa ta yi. Juyawa Bintalo ta tana dariya ƙasa-ƙasa, siya ya fi an girma. Tsaki ta ja ta yi saurin saɓula rigar zuwa jikinta. Kwatsam sai jin muryar Umma suka yi daga tsakar gida tana kwala musu kira. Ai da sauri suka kwashe kayan mazan da ta tuɓe, suka buɗe wata tsohuwar tukunyar ƙasa da ke wajen suka zuba a ciki suka rufe ta da sauri. Kafin da gudu suka yi tsakar gidan suna haƙi. Jummala ce a tsaye tana mamakin ina yaran nata suka shige. Sai ganin su tai sun fito daga bayan gidan da gudunsu. Ta ja tsaki ta ce, "Yanzu ke ma Sailuba don rashin sanin abin yi sai ki biye wa Bintalo ku je bayan gidan nan ku yi ta wasan carafke. Haba, wannan ai ba yi ba ne." Sailuba ta yi saurin cewa wallahi Umma ba wasa muke ba. Bintalo ta shiga gintse dariyar ta ganin yadda yayarta ta rikice lokaci ɗaya saboda tsabar bata da gaskiya. Saluba na ta ƙoƙarin kashe mata ido akan ta daina dariyar kada Umma ta zarge su. Umma ta sake jan tsaki ta ce, "Domin kuke a wajen?" Sai kawai ji suka yi Bintalo ta kwashe da dariya sai ƙyalƙyalawa take. Saluba ta rintsa ido cikin takaici lallai Bintalo ba ta yi hankali ba har yanzu. Wannan dariyar ta ai sai Umma ta fahimci ƙaryar da suke shirga mata. Tsaki Sailuba ta ɗan ja kafin da sauri ita ma ta shiga kwashewa da dariya. Umma ta tsaya tana kallon su duka cike da mamaki da kuma takaici. To kuma dariyar mecece kuke yi haka? Bintalo za ta yi magana Sailuba ta riga ta. Umma dama wani labari ne da yaya Dalhatu ya faɗa min jiya. Shi ne muka je bayan gida na labarta wa Bintalo. Shi ne wai abin yake ba ta dariya. Umma ta girgiza kai, ko dai an yi shashashu. Wallahi to kuma aikin da na sa ki fa ya biki ba. Sailuba ta ji gabanta ya faɗi. Umma na manta. Umma ta ce, ai dama haka kike. Ni ban san yadda za mu yi da ke ba idan har kika tare a gidan surukan nan naki. Ni dai Allah ya gani, na yi iya ƙoƙari na don na baki tarbiyyar da za ta amfane ki.
Amma ke ɗin ce ban san wace iri ba ce ba wallahi, kin girma ba ki san kin girma ba. A take gaban Sailuba ya faɗi ras. A duniya ta tsana a nuna mata a tuna mata da wannan maganar ta wani aure ko miji. Ta ɗaure fuska a take ta ce zan yi miki aikin ai Umma. Umma ta ce da ya fiye miki ai. Salamar Ubale ce ta katse musu maganar tasu, ya shigo da ƙatoton talo-talo a hannun shi. A tare dai suka yi masa sane da zuwa, ya amsa a gajiye yana samun wajen zama a bisa wani ɗan dutse da ke tsakar gidan nasu. Umma ta ce, a lallai yau an yi samuwa kenan har da su talo-talo. Ubale ya ce a ba mu muka samu fita farautar ba ma yau. Wannan talo-talon da kika gani, Jibrilu ne ya bani shi na siya da kuɗina. Ai girki za ki mana yau mai romo-romo, mu ma mu saka wa bakin salati. A take Bintalo ta hau tsallen murna, ita kuma Sailuba har ta nufi aikinta. Ta ɗauko garin tuwo za ta tankaɗe amma fuskar nan a ɗaure kam, saboda babu duk ranar da aka tuna mata da wani maganar aure sai ta ji zuciyarta ta yi baƙi sosai, ta rasa kuma dalilin hakan. Ubale ne ya kalle ta cike da son ‘yar tasa a zuciyarsa ya ce, a uwata, ya na ga kamar kina fushi ne. Bintalo ta saurin cewa Umma ce ta yi mata faɗa baba. Umma ta kalli Bintalo tana maka mata harara. Ubale miƙe yana cewa ke Jimmala a rage takura a yaran nan dan Allah. Dole sai dai ana haƙuri da su. Umma ta ce, to mai gida dama aiki ne na saka ta bata yi ba. Ubale ya shige ɗaki yana cewa sai haƙuri ai. Dalatu ne ya shigo gidan da gudunsa. Umma ta ja tsaki, kai kuma daga ina haka? Dalatu ya samu waje ya zauna yana sakin numfashi sama-sama. Daga wajen su Haruna nake wallahi. Umma akwai sauran tuwon ne? Yunwa nake ji sosai tun abincin safe ban ci komai ba. Umma ta banka masa harara, kai wai sai yaushe za ka yi hankali ne? Ka shigo wa mutane gida da gudu, ba ko sallama kake tambayar tuwo. Ajiyarsa ka bani? Dalatu ya ce ya haƙuri Umma. Haruna ya biyo ni wai sai ya shigo ya ga Sailuba. Sailuba ta taɓa baki lokacin da take wanke-wanke. Tsaki lokacin take tsaki. Umma ta ja tsaki tana shigewa ciki abinta ita ma. Masarautar Shimla babban masarauta ce mai girman gaske wanda aƙalla za a iya haɗe gari 5 ko 6 kafin a samu ko da rabinta ne. Cike take da mutane tamkar kasancewar yau ɗin ranar Talata ce, wato ranar da sarki da muƙarrabansa suke amsar kuɗin haraji daga mazauna garin. Masarautar ta ƙunshi sashe-sashe waɗanda ba su da iyaka, kasancewarsu suna da yawa sosai. An gina masarautar ne da gine-gine na zamani, sannan an ƙayata ta da shuke-shuke iri-iri. Babba daga cikin ɓangarorin masarautar banda turakar sarki sai mai bi masa, wato sashen uwar gidan sarki Umma Magajiya, ko na ce Gimbiya Magajiya, uwar gida ran gida kenan. Ita ce mace ta farko da sarki Sulaiman ya aura tun kafin ya amshi mulkinsa. Yaronta ɗaya kacal a duniyan nan, wato Yarima Turaki ake, shi ne kuma ɗa na farko a wajen mai martaba wanda zai gaje shi a kan mulkinsa. Bayan Magajiya sarki ya sake wani auren wato Gimbiya Fauziya, wacce aka fi kira da Umma Uwani, wacce take matar tsohon sarki marigayi. Ita kuma yaranta biyu kacal, mace da namiji. Yarima Zaidu shine babban ɗanta, sai kuwa auta wato Gimbiya Zara'u. Bayan sarki Gimbiya Magajiya ce kaɗai mai faɗa a ji a cikin masarautar, don kuwa ita ce mai tafiyar da komai da ya danganci bayi. Gimbiya Uwani kuwa mace ce mai haƙuri da shariya, sam ba ta biye wa halayen Magajiya na nuna isa da mulki, don kuwa ita ba ta ga wani amfanin kishi a tsakaninsu ba, tunda ai duk duniya ta sani Yarima Turaki shine magajin sarki. A fadar sarki kuwa, can na hango mai martaba a kan kujerar tasa ta mulki mai kyan tsiya, wacce aka haɗa ta ne da wani ƙarfi mai wuyar samu, sannan aka ƙawata ta da zinarai da kuma azurfa. A zaune kusa da sarki wani kyakkyawan saurayi ne na gani a zaune ya sha kaya na alfarma sosai. Fuskar nan babu alamar fara'a ko kaɗan. Ya hakimce yana zuba ƙasaita da mulki.
Ba za ka taɓa gane me ke cikin zuciyarsa ba, don kuwa fuskarsa babu annuri. A gefensa kuma ga wani bawa a tsaye yana tsaron ubangidan nasa cikin ƙwarewa da kuma zafin nama. Waziri Galadima Madaki da kuma Makama ne a gaba suna ta amsar kuɗaɗe daga mutanen da ke shigowa layi-layi suna gabatar da haraji nasu na shekara wanda ya zama al'adar ƙasar tasu a yanzu. Wani bawan Allah ne ya shigo da gudunsa ya zube a ƙasa yana rusa kuka mai tsuma rai. Sarki Sulaimani ya bi shi da kallo cike da mamakin ƙarfin halinsa. Galadima ya miƙe yana buɗe hanci. Kai ɗan talakawa, me ya shigo da kaina? Ko baka gani ba ne kana gaban sarki babu amincewarsa? Dogarai suka zo da sauri suka kama mutumin nan suna jan shi don fitar da shi daga cikin fadar. Kai ka ce wasu kayan wanki ne suke ja ba mutum ba. Shi kuwa sai kuka yake yana cewa Allah ya ƙara sarki yawan rai, ka yi min adalci, ka ji kaina. Wallahi jiya wata asara ta hau kaina. Duka dukiyata ta ƙone, ba ni da halin biyan haraji na na wannan shekarar, ka yi min rai. Galadima ya sake harzuƙa. Wannan kuma damuwarka ce bawan Allah. Makama ya ja tsaki ya ce ku fitar mana da shi, a je a yi masa hukunci. Galadima ya ƙara da cewa ku kai shi can kurkuku a yi masa bulala 50, dole ne ya fuskanci hukuncinsa. Sarki Sulaiman ya yi saurin dakatar da su, ya kalli bawan Allah ya ce, na baka nan da sati ɗaya ka yi ƙoƙari ka kawo harajinka, saboda ni mai adalci ne ga mutanena, ba zai yiwu a ce wasu sun ba da harajinsu, wasu kuma su ƙi ba. Da sauri mutumin ya zube a ƙasa yana godiya haɗe da yi wa sarki addu'a. Mutanen da ke wajen suna amsa masa, tabbas sarkin nasu na ƙoƙari wajen kwatanta adalci, sai dai kuma muƙarrabansa ne azzalumai, kamar yadda kowa ya fara zargi. Yarima Tafi da na ga ya lumshe ido yana yatsuna fuska, don kuwa ya ƙi jinin hayaniya ko kaɗan. Shi yasa bai cika son shigowa fada ba, amma ba shi da wani zaɓi tunda ummansa ta matsa masa akan dolen shi ya zo, don wai ya koyi tafiyar da sarauta idan har ya zamo sarki wata rana. Miƙewa ya kalli bawan nasa ba tare da ya bari mahaifinsa ya gane ba, ya yi saurin ficewa daga cikin fadar gaba ɗaya. To yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku a koda yaushe Abba Apex, nake ce muku bisalam, sai mun haɗa labari na gaba. Mai suna Gimbiya Sailuba kashi na 3. Wata baiwar Allah ce ta ɗauki nauyin kawo muku shi, da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin.